Liman ya yi magana game da son manzo sallallahu alaihi wasallam da kuma wata annoba da muke fama da ita a kwanan nan ta wani maƙiyi Allah, wani shugaban ƙasar Faransa wanda ya yi ɓatanci ga manzo sallallahu alaihi wasallam. Wannan muna roƙon Allah shi mashi abin da fi dacewa gare shi. Wani duk mai tunani irin nashi, Allah shi muna maganin shi, Allah shi wa al'umma musulmi maganin shi. Lalle so ga manzo sallallahu alaihi wasallam ibada ce babba babba, kuma abin samun lada ne. Allah Maɗaukakin sarki ya gaya mana a cikin Alƙur'ani, manzo sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mana a cikin sunnan shi, son manzo ibada ne. Duk wanda bai son manzo ko bai son iyalan gidan shi ko bai son sahabban shi, to baya cikin al'ummar musulmi. Don haka jama'a, wannan hutuba abu ne da ya kamata mu koma gida mu yi tuntuni, mu riƙa salati ga manzo sallallahu alaihi wasallam. Wannan al'umma, Allah Maɗaukakin sarki da kanshi yake cewa wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin, ba mu aiko ka ba sai don ka zamo rahama ga talikai. Manzo rahama ce ga al'umma, rahama ce ta nauyin da aka azama al'ummar da suka gabace mu, Allah ya sauƙaƙa muna. Rahama ce ta duk wani azaba da za ta zo, saboda Allah ya ce wa ma kana Allah mu'adhiban wa anta fihim. Allah bai azabtar da wannan al'umma alhali manzo sallallahu alaihi wasallam yana cikin su. Don haka irin yadda aka shafi al'ummomin da suka gabata, al'umma gaba ɗaya a kife ta, irin yadda aka wa al'umma annabi Nuhu ko Adawa ko Samudawa, wannan da roƙo da shafa'a da daraja ta manzo sallallahu alaihi wasallam, wannan al'umma ba za a yi mata ba. Allah shi ƙara muna son manzo sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ƙara tsira da salati da ɗaukaka da daraja da martaba ga manzo masoyinmu manzo sallallahu alaihi wasallam. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid.